Sana'ar delegate a Najeriya ta lashe gasar sana'a mafi tsatso riba a wannan shekara. Rahotannin jami'an Hausa Guy na ɓoye daga sassan ƙasar ya nuna cewa kasuwar delegate ta amshi hannun jarin manyan Najeriya na 2023 zuwa 2027. Ga dai fassarar rahoton jami'in ɓoye a ɓangaren siyasa. A littafin koyon zama delegate da Abacha suka rubuta, an ruwaito cewa masu tsawon hannu da dogon kafa a cikin jam'iyyu ko masu iya ƙara dogon hancinsa kaɗai ake sanya wa riga da alkyabbar delegate masu tsatso riba. Duk da nauyi da girman Najeriya mai mutane kusan miliyan 200, a wannan karan delegate ɗin da ba su kai 3,000 ba kacal za su tilasta mana shugaban ƙasan da za mu zaɓa a 2023. Manema gwamnoni da majalisun ƙasa da jihohi sun riga sun zuba jarin su a kasuwan delegate, duk da dai mun ga wasu sun janye da sunan ba su da kuɗin zuba jari ko kuma kasuwan bai yi kama da tsarin irin nasa kasuwancin ba. Shafukan sada zumunta a Najeriya sun yi ta kawo bidiyo da hotunan yadda kasuwa ta faɗi ga wasu manema, kuma tunda ba kayan gwari ba ne a cewar su, haka suka zaga domin janye hannun jarin nasu a hannun delegate. Kusan duk jam'iyyun ƙasan sun kammala cin kasuwan delegate a Najeriya, a yanzu kuma za a faɗa babbar kasuwan saye da sayar da ƙuri'u kamar yadda aka saba. Idan kuma hankalin talakawan Najeriya ya samu full charge, watakila kasuwan ta sauya tsari a 2023. Muna ji, muna gani, muna kuma sauraro. Ɗaliban makarantun birni da na karkara sun ƙulla abota da ƙawancen mutuka raba da lemo da madaran M Nasara, sun kuma buƙaci iyaye da gwamnati da su fara saye da ba su lemon madaran M Nasara domin ƙara kaifin ƙwaƙwalwa da inganta hazaƙa. Lemu da madaran M Nasara sun daɗe suna ba da gudunmuwar warware wahalan ɗalibai tare da ba su cikakken haɗin kan nishaɗi da hazaƙa. A bana ma lemon M Nasara ya yi tanadin ɗanɗanon daɗi mai jefa santin hadda. Ita kuma madaran M Nasara ta yi ƙarin kaurin garɗi mai saita gargadar rawan kan ɗalibai. Iyaye, makarantu da gwamnati na iya samun mu domin sayen kaɗan ko sari a kamfaninmu mai lamba 108 a layin Shehu Kabiru Bayero da ke Sharaɗa Phase 2 a garin Kano. Kamar dai a 1980s, har yanzu karatun ruwa da wuta da na hanyoyi ake yi a Najeriya. To tsakanin delegate da 'yan ƙasa da shugabanni, laifin waye? Mu haɗa comment section. Ina nan ina jiran ku da shayi.